Sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Na dawo ne da in jaddada miki kalaman nan na soyayya.
Wai malam, ka takura wa rayuwata da kalmar so so so. Wai shi ma tukuna in tambaye ka, menene son ɗin nan? Menene soyayya?
Na tabbatar da cewa har idan na ce zan gaya miki menene so, za mu iya kwana mu wuni ba tare da na gama gaya miki menene so ba. Amma zan gaya miki kaɗan daga ciki.
Ina sauraron ka.
So kalma ce mai daɗin faɗa ko a bakin maki. Abin da na sani kawai, so shine asali, kuma ke ma shine asalinki. Haske biyu shi yake haɗuwa ya samar da soyayya. Damuwa da wanda ya damu da kai a soyayya, wannan shi ake cewa jarumta.
Lallai. Wannan irin kalaman soyayya haka. Dole idan za a samu maza irin ka, to tabbas in kuma haka so yake, in haka tsarin ta yake, to tabbas masoya ba za su taɓa samun saɓani da tangarɗa a soyayya ba. Gaskiya na yi da na sanin ƙin baka lokaci na da na yi a baya. Ka san menene? Kamata yi a kira ka da autan maza a daidai wannan lokacin.
Ka san wai me yasa na kira ka yanzu yanzu na ce ka zo? Ba kana tutiya wai kai malamin so ba ne? Shi yasa na kira ka don ka gaya min menene so, menene kuma ƙauna, menene farin cikin, menene kuma son gaba ɗayansa.
Kana so ana son ka, nasara ce a soyayya. Kana so ba a son ka, naƙasu ne a soyayya. Ana son ka ba ka so, waƙi'a ne a soyayya. Masoyin gaskiya, ko ruwa ko sanyi ko zafi ko rana, baya hana shi zuwa wajen masoyinsa.
Lalle ka cika malamin so ɗin kuwa. Yanzu ka tashi ka tafi, sai kuma wata tambayar idan ta ƙara zuwa.
Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali.
Ah, abokina.
Abokina, kana lafiya?
Wallahi alhamdulillah. Ya na ganka ka zauna a cikin rana ne?
Sai dai bari abokina.
Abokina, wai me yake faruwa ne? Na kwana biyu gaba ɗaya wallahi ka rame ka yi baƙi.
Wato kuma abokina, dole ka ganni a rame, kuma dole ne ka ganni a firgice, kuma dole ne ka ganni a razane, dole ka ganni na yi baƙi. Sakamakon budurwata, na rasa yacce zan yi da ita. Duk abin da zan yi in shawo kanta, na rasa kuma na kasa. Ita take bani wahala duk da sanda nake mata, amma kuma na rasa yacce zan yi.
Ai idan kana so ka zama jarumi a so, dole ne sai ka yarda da abu uku zuwa huɗu. Dole ne sai ka ɗauki juriya da haƙuri, kuma sai ka yarda da ririta budurwarka a duk lokacin da kuke tare da ita. To bari in gaya ma wata magana yanzu. Mafi akasarin mata yanzu idan ka je wajensu za su yi tsalle ne su dire su ce ma kai kaɗai suke kulawa, kuma wallahi ƙarya suke yi. Abinda na sani kawai, ka zama mai kaifin basira. Ya zamana idan ka je ko da mutum uku ka taras, ya zamto cewa ka yi duk yanda za ka yi, ka yi nasara ka zama na ɗaya a cikin mutum ukun nan. Idan ana magana cousin da late kwama, to duk kaifin harshe na kalaman soyayya ya fi su tasiri a wajen masoyiya. Don haka sai ka dage.
Wallahi sai ka jajirce.
Wato kuma abokina, na ji daɗi da wannan shawarar da ka bani, kuma zan yi ƙoƙari duk yacce za a yi in shawo kanta ta so ni. Zan yi duk abin da zan yi a kanta, zan yi.
Shine nasararka. In dai har ka yadda za ka amince za ka yi haka ɗin, to nan da sati ɗaya ina so in ga canji a tattare da kai.
Kar ka damu abokina, ba ma nan da sati ɗaya ba, ka bani kwana 4 kawai, ni kuma zan shawo ma kanta, kuma zan zo ma da labari mai kyau.
Haka ake so namiji.
In mutum bai cutu ba, bai cutar da wani.
Na gode sosai da shawarar da ka bani.
Ba zan tashi in ƙarasa gida. Dama gidan naku zan je, kuma sai na ganka ana.
Gari ba na ku ba, ba garin dangin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, ma'abocin kyawu da kwarjini.
Ya ma'abociyar kyau da walwala da kwarjini da jin daɗi. Wato kan na ji daɗi yacce na ganki a cikin farin ciki da annashuwa.
A koda yaushe, kamar yadda kake sa ni farin ciki. Farin ciki yana wanzuwa a kan wannan kyakkyawar fuskar taka wacce take cike da kyau da kwarjini da haiba.
Kai. Na ji daɗin wannan kalamai da na ji daga bakinki.
Ai kuwa idan na ka dinga jin daɗi, zan inga faɗin su a koda yaushe don in ga na saka farin ciki. Amma ba wannan ba. Har na rasa gane kaina yanda ta yaya har ka iya shawo kaina.
Masoyiyata, yacce aka yi na shawo kanki, aminina, abokina, shi ya bani duk wata hanya ta jin daɗi, hanya mai daɗi, magana mai daɗi da tausasa kalamai ta yacca zan zo in fuskance ki.
Ni ko zan so in ga wannan abokin naka, saboda in ga wa ya ba da gudunmawa har a sace min sa har in kasa bacci.
Gaskiya ne, ya kamata in kirawo wannan amini nawa domin ki gan shi, in gabatar miki da shi a gabanki. Hello? Abokina, kana ina ne? Eh, ina bayan gidanmu. Don haka ina neman ka yanzu yanzun nan. Ka ganni a cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. To da Allah ka zo yanzu yanzun nan. Ina so in gabatar da kai a wajen masoyiyata. Na gode.
Sai ka sa wallahi gaba ɗaya ma in nitse a nan, haba dan Allah.
Yabo ai ya cancanta a gare ki. Amma wa alaika salam. Alhamdulillah Allah.
Abokina, ya garin ne?
Wallahi abokina, alhamdulillah. Shi isa na ce bari na gaggawar kiranka domin ka zo ka ga farin cikin raina yacce na shawo kanta a kwana 4.
Ina yin ka namiji. To haka ake so.
Na gode sosai.
Ko da yaushe mutum ya zama jarumi akan mace. Sannu fa. Ya gida?
Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali wanda ya zama
Ga malamin da aiki ko?
Abokina, za mu iya tsugunna ko?
To shikenan.
duk jangali.
To.
Shi na farko awwali tunda ya zama aƙili hijirar babban
Oh,
Ka gane? Kawai za mu haɗu.
Ok, to na gode abokina, na gode abokina.
Za mu haɗu.
Za ka ji komai.
Dangin ku ba baka kuma.
Eh, ɗan tana wannan fa.
Ban gane wannan fa.
Wai kana nufin baka gane ta ba? ‘Yar uwata ce fa da take birni Jummai.
Ni fa kin san fa ba fa kowa nake son ki dinga kawo mun ba fa.
Ka san tana karatu ne a can, to yanzu ta gama ta dawo gida.
Yo mu ka gaya mana Zara, mu da muka je binni, wacce irin Zara ce ba mu gani ba?
Kai kana nan wani Zara kake?
To ke kuma ya kina haka? Ni ina ƙoƙarin ya shiryu mun, ke kuma kina ƙara tambara shi.
Yammai.
Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali tunda ya zama aƙili, hijirar babban dalili wacce ba mu gano ta ba, duk iza ya fargaba in mutum bai cutu ba, bai cutar da wani ba. To Allah tsare.
Ya muna tare ne da ƴar shilata, za ka zo kalle ta ka sa ta gudu. Ka san kowa ya ni a cikin garin nan kuwa?
Sai ka faɗa mu.
To ni ɗan gidan mai gari ne a garin nan. Kuma zan yi abin da nake so a garin nan.
Amma dai iya garin ne ko ba duniya ba?
Amma dai a cikin garin nan zan yi abin da nake so. Kai? Kai? Salamu alaiki. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya tauraruwa mai haskaka zuciyar masoyanta. Na zo miki da zantuttuka ne na musamman, kamar yadda ke ma kike ta musamman. Wanda kuma bai wuce in ce ina son ki na musamman ba.
Ka gama? To kamar yadda kai mun wannan bayanin naka na musamman a wannan lokaci na musamman, to ni ma ina da saurayi na musamman. Don haka kai ma za ka iya zuwa ka nemi budurwa ta musamman wadda ta dace da kai. Ka gane ko?
Ai duk wanda ya dasa soyayya a zuciyar masoyiya, to wannan ba sunansa masoyi ba, sunansa mai jiran lokaci. Yanda wannan lokacin ya kawo shi, haka wannan lokaci kuma zai ɗauke shi ya mai da shi.
Amma ko lallai baka san soyayya ba kai dai.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Aljaji, an fito? Ai yanzu yanzu na ga wata ta mari Safwan a nan baya.
What? Wata ta mari Safwan?
Sosai ma, mari sosai a nan baya.
A nan baya?
A nan baya na zo wucewa na ga ta mare shi dan sai da ya kusa kifawa.
Ya kusa kifawa?
Sosai ma.
Ita ko wannan wace ce da har za ta ɗaga hannunta mari?
Wata ce dai ta zo wucewa, ban san me ya haɗa su ba.
Lallai zan so in san ko wace ce wannan. Amma kaka damu, na gode. Zan kira shi.
A da lafiya. Sai an dawo, Aljaji.
Zan kira shi.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba. Duk izaya fargaba in mutum bai cutu ba, bai cutar da wani.
Na zo ne in kawo miki lemo mai sanyi saboda na ga garin ana zafi. Shine ce baran ka miki abu mai sanyi saboda shine zai sanya zuciyarki.
So sirrin zuciya, labarin duniya, so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba. Dole sai mai hankali ya ƙware saka tozali, wanda ya zama adali ke biyan duk jangali. Shi na farko awwali Tunda ya zama aƙili, hijirar babban dalili wata ba mu.